Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shirin inda muke karanta muku littafin So Ne ko Bariki wanda Sadiya Abdulrazak ta rubuta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in haɗa ku da gwanar taku Hilfad inda za ta karanta mana littafin.
Kashi na 8. Khalid ya yi wani huci ya ce, "To ba zai mu je asibiti a zuwar ba? Sai na tona wa kaina asiri?" Aibi ya ce, "Ai ba kowane asibiti ne suke kalar wannan aikin ba, kuma kar ka je ma ka haɗu da wanda ya san ka a samu matsala." Khalid ya ce, "Haka ne, to yanzu ya za a yi kenan?" Sai yanda ka ce Khalid, kai ma ka yi kuskure ai. To ka kira Najib ɗin mu ji ta bakinsa. Mu je dai inda yake sai ya fi duk yanda ka tsara. Khalid ɗin ya faɗa yana lumshe ido. Aibi da ya kira Najib a waya ya ce yana son ganin sa, sai ce ai yana unguwar tasu ma, zai zo gidan. Suna nan zaune a ɗakin Aibi, Najib ya ƙaraso. Zama ya suka gaisa, sannan ya kalli Khalid ya ce, "Ya dai aboki, jikin ko garin?" Aibi ya sa dariya ya ce, "Shi wannan ai ya wuce jikin ko garin, sai da a ce fargaba ce ko nadama." Najib ya fara dariya ya ce, "Allah ya raba mu da nadama, wai me ya faru ne?" Aibi ya ce, "Wannan baban twins kenan ake gaya ma, saura ƙiris ya zama uba, don ya mai da wata yarinya uwa." Najib ya kwashe da dariya ya ce, "Don Allah da gaske, wai dama kai ma kana yi?" Ya yi magana yana kallon Khalid da ya luke limshe ido kamar mai jin bacci. Aibi ya ce, "Kai ma dai ka tambaya, wallahi ni ma ban taɓa sani ba sai da ta kwaɓe masa." Najib ya kalli Khalid ya ce, "Aboki kuma har biyu? Wallahi kuwa ka kyautar Allah. Ya wulla mata biyu ita kuma ta cafe." Cewar Aibi yana dariya sosai. Sai gani suka kawai Khalid ya tashi ya ɗauki wayarsa da makullinsa zai bar ɗakin. Aibi ya riƙo shi ya ce, "Haba abokiya da zuciya." Najib ya kishingiɗa ya ce, "Bar shi zai ma dawo ne." Khalid ya ce, "To idan ba rainin hankali ba, ku ba ku san kaddara ba, babban abu kuna neman mai da shi wasa, kun sa ni a gaba kuna min shiƙiyanci saboda kun mai da ni ɗan iska." Najib ya ce, "Sorry, zauna mu magana." Ya zauna yana ɓata rai. Najib ya ce, "Ni ma sau uku hakan tana faruwa da ni. Akwai wani likita da yake irin aikin. To amma gaskiya sai dai na baka lambar saka neme shi. Kar ma ka nuna ni na baka. Dan gaskiya ina jin tsoro saboda likitan bai wani ƙware a aiki ba. Kar a samu matsala suna na ya fito." Khalid ya ce, "Kai lokacin da aka yi maka aikin matsalar me aka samu?" "Wallahi normal aka yi. Kawai dai shi likitan yana yawan jaddadawa mutum za a iya samun matsala. Shi kansa a tsorace yake aikin. Bari naka ka ce tagwaye ne." Khalid ya ce, "Kuma cikin yayi ƙwari zai zube kuwa? Wata nawa ne?" Najib ya tambaye shi. "Wata 3 babu sati ɗaya." Najib ya ce, "Babu wata matsala. Ni na ƙarshen nan da na kai wata yarinya aka yi mata watan cikin 5. Ɗaya kuma ya shiga wata na 6 ma." Khalid ya ce, "To ba ni lambar tasa, ina ne asibitin? Idan kun yi waya zai kwatanta maka, amma fa akwai tsada aikinsa." "Babu matsala inda za a zubar ɗin." Ya miƙa masa waya sai ya saka masa lambar. A nan gabansa ya kira shi ya yi masa bayanin komai. Likitan ya ce, "Babu matsala, zai turo masa da adres ɗin asibitin. Sai ku zo da yarinyar na ganta, na ga cikin kafin na saka ranar da za a yi aikin." Khalid ya ce, "Yau za mu zo?" "A'a, sai zuwa gobe." Yana tura masa adireshin ya kalli Najib ya ce, "Kai, amma wurin yayi nisa. Da ma akwai wani asibitin a wuri? Anya kuwa ina fargaba." Najib ya yi murmushi ya ce, "Ba fa wani asibiti ba ne. Ɗan gida ne ɗan ƙarami ya zuba komai yake aikin a ciki. Da masu taya shi kuma sai dare ma ake yin aikin." Khalid ya zaro ido a tsorace ya ce, "Tab, gaskiya akwai matsala. Anya zan je kuwa?" Najib ya ce, "Ai shine asirinka zai rufu. Idan ka ce za ka je asibiti tsab wani zai ganka, amma kai shawara." Khalid ya kalli Aibi ya ce, "Kai me shawararka?" Ya ce, "Ai ni bakin mu ɗaya da yarinyar nan. Kawai ka kai kanka gidansu, ku rufa wa juna asiri idan ta haihu a yi auren ku. Idan kuma zubarwa za ku yi ma, a yi da sanin iyayenta." Khalid ya yi tsaki mai tsayi ya ce, "Dala rufe mana baki." Bayan sallar isha'i, Maryam tana kwance ta tura Abdullah saƙo tana tambayar jikinsa. Bayan ya karanta ya mai mata da amsa kamar haka. "Jikina da sauƙi. Maryam, ina godiya sosai da hidimarki a gare ni. Amma dan Allah ina so wannan ya zama na ƙarshe saboda bana son takurawa mutum. Ki bani na yi duk wani abu da yake nauyina ne." Ta yi murmushi bayan ta gama karantawa ta turo masa wani saƙon ta ce, "Abdallah, wannan ba hidima ba ce, kuma kamar yadda kake ganin dolen ka ne ka faranta wa Zainab da duk abin da kake da shi. Ni ma haka nake ganin zan iya faranta wanda nake so da komai, ciki kuwa har da sadaukar masa da duk wani abu da na mallaka." Daga zanen da yake girgiza kai cike da tausayin ta ya ce, "Maryam kenan. Amma dai zuciyarki ba ta yi miki adalci ba ta wannan ɓangaren. Ni ba mayaudari ba ne ba, kuma bana fatan yaudarar kowa. Ba zan ɓoye miki ba Maryam, bana ji a jikina zan so wata mace bayan Zainab. Ni ita ce zaɓina." Maryam ta ji kamar za ta yi kuka bayan ta gama karantawa, sai kawai ta tura masa saƙon kwana lafiya, ta kwanta tana jin kamar ba ta iya rayuwa da wani Abdallah ba. Shi kuwa lambar Zainab ya kira suka fara hira. Tana yi tana yamutsa fuska tana fari da ido kamar yana gabanta. Dan chatin take yi ya katse ta. Daga baya ma sai ta ce bacci take ji. Ganin ya ƙyale ta sai ta ƙaro ƙarar wayar.
Ta ajiye ta a gefe tana hararta. Shi ko yana ta zuba zance kamar suda. Ummanta da ta lura da ita ta girgiza kai ta ce, Allah ya ganar da ke gaskiya, Zainab. Washe gari bayan sallah azhar, Sumayya tana duba wayarta ta ga Khalid ya kira ta har sau biyar. Da sauri ta yi masa flashi, ya kira ta ɗaga da sallama. Murya ƙasa ƙasa domin kar Umma ta jiyo ta. Daga can ɓangaren ya ce, wai kiyaye na kika saka wayarki ne? Da rain ina ta kira baki a ɗauka? Sumayya ta ce, wallahi a silent take shi yasa. To ki zo gidana yanzu. Gabanta ya faɗi, ta zaro ido ta ce, yanzu kuma? Jiya ma fa ba a san na fito ba kuma sai da aka kama ni. To shikenan Sumayya, zan cire hannu a lamarin ki sai ki san yadda zaki. Dan na gani ma kike ma ki mai da ni su su su. Wallahi ba haka ba ne ba, ka yi haƙuri. To ya zan yi ta fama a kanki kamar mahaukaci amma ke ba kya gani? Wallahi ban san yadda zan yi ba. To shikenan, kar ki fito. Da sauri ta ce, a'a zan zo. Ya katse kiran bai ce komai ba. Ita kuma ta leƙo tsakar gida ta ga babu kowa. Ta yi saurin saka hijabinta ta ɗauki kuɗi da wayarta ta fita daga gidan cikin sanda. Da ta je gidan ma ta jima a ƙofa tana jiransa domin baya gidan. Yana dawowa ya ce ta shiga mota su je. Ta kalle shi ta ce, ina za mu je? Ok, na manta fa ashe ban sanar miki ba tsaya ba ko? To cikin nan dole zubar da shi za a yi. Akwai likitan da zai yi aikin. Yanzu haka ma gidan nashi za mu je ya ganki. Daga nan sai ya saka mana ranar da za yi aikin. Tunda ya fara magana gaban ta yake faɗuwa, tuni tsoro da fargaba suka daren mata. Cikin muryar kuka ta ce, amma Khalid, amma me? Ya katse ta yana hararta don wani mugun haushin ta yake ji sosai. Idan Umma ta gane ya zan yi? To a gidan za a yi? Da za ta gane? Amma dole yanayi na zai canza. Ina tsoron ta gane, wallahi sai an kusa kashe ni. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, dama ai dole ki yi haƙuri da komai da zai biyo baya. In Allah ya yarda babu wanda zai gane. Kin ji? Ya faɗa ganin ta yi kamar bata ji shi ba. Ta gyaɗa masa kai alamun ta ji, sannan ya ja motar suka fara tafiya. Tafiya ce mai nisa kafin su kawo gidan da ake kira da sunan asibiti. Sumayya idonta ya kawo ruwa kamar za ta yi kuka. Ya haɗe rai ya ce, to me kuma abin kuka? Idan fa ya ga dole na yi miki, ba zai aikin ba, gara ma ki saki jikinki. Ta share hawayen da suka zubo domin ta kasa mai da su. Sannan suka fito ya kira shi a waya ya ce sun ƙaraso. Likitan ya fito yana rarraba ido, kana ganin sa kaga mara gaskiya. Sai da ya waige waige don tabbatar da babu 'yan sa ido, sannan ya ce su shiga. Shi kuma ya bi bayan su ya kulle gidan. A tsorace suka shiga ɗakin da suka ga ya shigo. Gado ne guda ɗaya sai kayan aikin da ke kan loka. Daga can gefen gadon Khalid ya hango abu a lallaɓe kamar mutum. Sosai ya tsorata, muryarsa har rawa take ce, wannan kuma fa? Likitan ya ce, aiki aka yi mata. To ya na ganta haka, bata farka ba? Cikin rashin damuwa ya ce, ta mutu, ta mutu. Khalid ya faɗa a firgice. Sumayya kuwa tuni ta fara kuka tana zazzara ido kamar za ta fita a waje. Ki hau gadon ki kwanta. Cewa likitan yana kallon ta. Sai kuwa ta yi bayan Khalid ta makale shi ta riƙe hannunsa gam tana fito da sautin kukanta. Khalid ya kalli likitan ya ce, to da ta mutu ina 'yan uwanta suke? Ai karuwa ce, wanda ya kawo ta ya biya kuɗi ya ce da daddare na jefar da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya mata rahama. Khalid ya faɗa yana cire Sumayya daga jikinsa. Shi kansa jikinsa ya yi sanyi sosai. Ya kalli likitan ya ce, yanzu ya kenan? Ya ce, ta hau gado na ga yanayin cikin. Sai ya sa muku ranar da za a yi aikin. Sumayya ta kalli Khalid ta ce, don Allah a haƙura da aikin nan, tsoro nake. Ya haɗiye rai duk da shi ma ya tsorata. Amma don kar ta ga rauninsa, ta ƙi yadda ya dake ya ce, ki hau gadon aka ce, ai ba aikin za a yi yanzu ba, duba cikin zai yi. Ta ƙi hawa ta ci gaba da hawayenta. Likitan ya ce, idan fa babu amincewarta ba zai wani taɓa ta ba, don ba na yi wa mutum dole, ya kamata ku sake fahimtar juna, ku tsaida da magana ɗaya. Khalid ya kalle ta ya ce, fito mu yi magana. Ta bi bayansa suka fita tsakar gidan. Jikinta har rawa yake domin ganin take kamar ƙarya suke mata. Yanzu za yi aikin kuma ita ma mutuwar za ta yi. Ya riƙe hannunta a sanye ya ce, Sumayya, biki yarda da ni ba ko? Ta girgiza kai alamun a'a. Ya ce, to me hakan kike yi? Ni tsoro nake ji kar na mutu. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan. Ku dakace mu a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin.
To masu saurare, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin. Mu haɗu da ku a cikin shiri na gaba. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirin da zarar mun ɗaura.